Baba Suda, Sarkin Labari.
A baya dai an ta zancen digiri ɗan kwatano, a wannan karan kuma sai ga difloma 'yar wata makaranta a nan Kano.
Shi kansa kwalin da aka je, akwai wanda suke claim ma bai ma kai certificate ba, saboda wasu abubuwan da kwali yake haɗa shi babu shi.
To bayan dai sun ɓata kuɗi da lokaci tsawon shekaru 2 suna ta murna sun gama, ashe lulluɓin biri kawai suka yi zargin an yiyo musu.
Sannan in muka ba su kuɗi kamar registration ko project da muka yi da service da aka suke nuna mana.
Turƙa shi, kai ka ji kwalin difloma irin na waccan makaranta, babu ci gaban karatu ba aiki.
Tambayar ma da ya fara yi, wannan wace iriyar diploma ce?
To ko yanzu ya ake ciki? A hannu guda kuma daga ta yi sallama ta shigo gidan sai kawai aka yi zargin sun yo ayari da madokai muciya da bulugari da ludayen miya za su yi mata rotse.
Sun ɗauko muciya, ƙwarai kwa sun ɗauko muciya. Baya da nan muna zuwa sai da nake hijabi na me kawo ki. Yar wata zo ta baya ta riƙe ni, bari mu kashe ta.
Subhanallahi, kai ka ji taron mata za su jiƙa mata aiki, ita kuwa wannan mata mai ta yi musu. To an dai kira Lantana da Salame wai su je su ba da shaida, kuma sai ga wani ƙato shi ma ya biyo su wai shaidar zai bayar.
Wannan abu ana ta faɗakarwa, ana ta wayar da kai, ai yanzu an kori jahilci, daga ina matsalar take.
To za dai mu jiya aka ƙare, shi kuwa wani jami'in tsaro da yake zuwa ya kamo masu laifi daga kotu. A wannan karan an yi zargin da ya je ya sha cizo a gadon bayansa.
Ɗan sanda ne da anan kotu yake aiki.
Shi wanda ka ciza ɗin?
Eh.
Tabɗijan, lalle siyan labai an ji me aka ji, ko da dai ya ce ai ba wajen tsoka ba ne ƙashi ya ciza.
Eh.
Ka ji ƙashin kuma da ka ciza?
Na ji.
To shin ba wajen tsokar ne ko kuwa dai ya aka yi aka ciji gun ƙashin, kuma yanzu ya aka ƙare. Shi kuwa wani ya taho a baburinsa sai sauri kawai yake yi, ashe sabil za shi ya karɓa kar a yi bashi, ai kuwa sai gosilan wajen ‘yan kaba ya riƙe shigan kawai ya kama masifa, wai kamfanin sufaye ne na dab da kan kwana suka ja masa.
To abinci zan je in nemo wannan. A to ai kaga akwai alamun yunwa tare da ni kenan, ko ba gaskiya ba.
To ko gosilan ya sake shi ya samu sabil ɗin? Ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar dawo da Amirul Hajji da zai jagoranci maniyyata aikin hajjin bana, duba da irin mahimmancin da yake da shi a tsarin koyarwar addinin Musulunci. Sarkin na wannan jawabi ne a lokacin da shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano Alhaji Lamin Rabiu Dan Baffa tare da dukkanin tawagarsa suka ziyarce shi ranar Laraba a fadarsa. Majalisar Shari'ar Musulunci ta ƙasa ta naɗa limamin masallacin Juma'a na Alfurkan da ke nan Kano, Dr. Bashir Ali Umar a matsayin shugabanta bayan rasuwar Sheikh Abdulrashid Hadiyatullah. Cikin sanarwar da sakataren majalisar Nafi Baba Ahmad ya fitar ya ce an naɗa Dr. Bashir Aliyu a matsayin ne kasancewar shi mataimakin shugaban da ya rasu. A nan kuma wani lauya mai zaman kansa a nan Kano, Barista Yahaya Satatima, ya ce abin da mafi yawan shugabanni suke yi a ƙasar nan.
Nan na gujewa yin abin da al'umma suka zaɓe su saboda shi, har sai sun bi su suna ta yi musu magiya, ya saba da abin da doka ta tanadar. Barista Satatima ya bayyana hakan ne lokacin da yake fashin baki kan yadda ta kai yanzu a ƙasar nan, har sai al'umma suna ta bin shugabanni suna yi musu magiya don su zo su yi musu abin da suke so da kuɗin su, amma kuma duk da hakan da yawa daga cikin shugabannin ba sa aiwatar da abin da mutanen suke so, sai dai abin da shugabannin suke so, wanda ya ce hakan ya saba da tanadin doka. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu matan suke shan shaka fashe su kumbura idan za a yi musu aure wai su je ɗakin miji da kumari.
Kai tsaye za mu fara ne da saƙon Mariya M. Kamis inda ta ce, Baba Suda tunaninsu su je gidan miji da aukinsu kuma ba su san illar shi ta fi amfaninsa yawa ba. Sai kuma Ɗahira Yusuf Magangarar Wudil ta ce son zuciya da raina halittar da Allah ya yi musu ne, kuma sai ka ga a garin neman ƙiba an samo rama. Mama na Fan ta ce haka yake Baba Suda, gaskiya wannan ba abu ne mai ɗorewa ba, domin idan an sha maganin komin daren daɗewa za a sace a dawo gidan jiya. Maryam Muzammil ta ce ai duk wanda bai ji ba to zai ji a jika. Sai kuma Nana Khadija ta ce rashin godiya ne ga Allah, sai wata matsalar ta samu kuma sai a kirawo Allah. Sai kuma Firdausi Nuh ta ce wasu dangin ne idan ka zo a siriri sai ka ji kamar kai kai kanka, gori za a yi ta yi maka. Za kuma mu karkare da saƙon Maman Haidar inda take cewa Baba Suda sarkin labari, ka sha magani ka yi ƙiba ko kuma ka siya cuta da hannunka, Allah ya kyauta.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ɗaliban wata makarantar kwaleji mai zaman kanta a nan Kano suka yi zargin an yi musu lulluɓin biri, sun ɓata kuɗi da lokaci suna ta murna sun gama, ashe sakamakon da aka ba su mai je kaka dawo ne. Ai kuwa sun je sun dawo ɗin, saboda sun yi zargin unguli ce aka ba su amma da kanta na zabo. Sun zaga ko ina da shi an ƙya karɓa, yanzu ya zame musu kamar takardar tsire, babu ci gaban karatu ba aiki. To a baya dai an ta zancen digiri ɗan kwatano, a wannan karan kuma sai ga difloma 'yar waccan makaranta da sunanta in ka taƙaita ya kama da abin da mata suke yi a lokacin biki. Ka sai doya ‘yar lafiyar bare-bari fara mai gari ta kirɓin sakwara, amma sai bayan an zuba a buhu ka je gida ka buɗe sai ka ga dankali ɗan Hausa mutsi-mutsi baƙiƙirin da shi dume ƙaƙo.
Shi kansa kwalin da aka je akwai wanda suke claim ma bai ma kai certificate ba, saboda wasu abubuwan da kwali yake haɗa shi babu shi. Da mun tambayi irin yan uwanmu da wasu wanda suke national ɗin nasu, mun ga bambancin a fili ma yake.
Kun je wani gurin ne wata jami'ar ba a ɗauke ku ba?
Eh, an je. Tambayar da suka fara yi mana, wannan wace iriyar diploma ce? HOD mu shine ya tabbatar mana da duk malamai diploman mu ta law ce, national ce, ba ordinary ba. Sannan in muka ba su kuɗi kamar registration ko project da muka yi da service da aka suke nuna mana national ce, ko jaraba za a bugo mana a national suke bugo mana ita.
To sun dai koma makarantar, amma HOD shugaban difatimen ɗinsu ya ce da su wai ana sani aka yi musu saboda su dawo makarantar.
Da na kirawo HOD ɗinmu shine yake ce mana wai ai saboda ana so mu ci gaba da makarantar ne shi yasa aka ba mu duk inda muka je mu nemi admission a wata makarantar ba za mu samu ba, amma dole sai dai in muka dawo su kaɗai za su iya ɗaukan mu da wannan result ɗin da suka ba mu.
To ku me zai hana ku koma makarantar ku ci gaba da karatun?
Wanda muka yi da ƙyar muka gama ba mu ji daɗi ba, don haka shine muke tsoron ma mu ci gaba a ciki.
Majoritin 'ya'yan talakawa ne, ka kasa kaso 5 kashi 3 duk su suke ɗaukar nauyin karatunsu. Makomarka ka gama baka da result mai kyau, kaga za ka iya kiran kanka baka da makoma. Mun neman roƙon hukuma da Allah a shigo wannan lamarin domin a sama mana adalci.
To mun dai fara da tuntuɓar shugaban kwalejin, amma sai bai amsa kiran ba, inda muka sauko zuwa mataimaki wanda ya ce shugaban dai za mu tuntuɓa, don haka sai muka sake yi masa kome, nan ma bai amsa kiran ba. Haka shi ma saƙon text message da WhatsApp da muka yi masa duk shiru ba amsa. Don haka sai muka sake sakkowa can ƙasa wajen HOD ɗin nasu, wanda ya ce shi bai ce ana sani aka yi hakan ba, amma dai yana zaton ba na ainihin aka ba su ba, statement kawai aka ba su ba masta ba. Saboda shi ma sakamakon bai biyo ta teburinsa ba, a waya kawai ya gan shi an turo mara, amma dai zai je can saman ya bincika. To mu ma mun tsaya iya haka zuwa abinci ko mu ɗora, alabashi idan hali ya yi maji ko me abin da matan suke a lokacin bikin wato sunan makarantar. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Jakada Ahmad Garzali Yakubu ya magano yadda aka yi ruwan muhawara a kai.
Inusa Sale game da ra'ayinka za mu fara kuma a jiya zuciya kai. Bayan kaɗan nisa ka ci gaba da cewa basu da kenan a gaskiya ya kamata hukumar ilimi ta binciki wannan makaranta domin tabbatar da wannan cikakken al'amari. Mariya M. Kamis ta ce ya kamata mahukunta su kawo waɗannan ɗalibai ɗauki cikin gaggawa. Fatima Ahmad ta ce ai baba su da irin waɗannan abubuwan suna faruwa sosai a makaranta, sai dai kawai Allah ya kyauta su kuma Allah ya bi musu haƙƙinsu. Aisha Shitu Sani ta ce tabɗi jan kuna ruwa wallahi, ba samun aiki babu kuma ci gaba da zuwa wata jami'ar akwai matsala, Allah dai ya kama fita. Mina M Sheka ta ce subhanallahi, wannan ai cutarwa ne, Allah dai ya fidda su. Amir Kura ya ce masu yaudara Allah ya ganar da su su daina, Allah ya shirya zukatanmu. Yayin da Kaki su Ado Ahmad ke cewa kaji wannan ai sabon salon yaudara ne. Yayin da Shu'aibu Tata Kura ke cewa subhanallah, hukumar wannan makaranta ba su kyauta ba, ya kamata mahukunta su ɗauki mataki akan wannan kwaleji. Maryam Ɗanliti ta ce ya salam, Allah ya fidda su, amma wannan ƙalubale ne ga al'umma a tsaya duba kafin ka shiga irin wannan makarantu. Yayin da Idris Wanzan Kura ke cewa kai jama'a, Allah ya gyara mana wannan ƙasa tamu. Samani Alhaji Musa ya ce dama yawaita irin waɗannan makarantu dole sai ta haifar da matsaloli irin wannan, su kuma ɗalibai da suka tsinci kansu a wannan kwalejin ya kamata su yi ƙorafi a bi musu haƙƙinsu. Wasu kenan daga cikin tarin sakonninku da kuka aiko, lokaci da ba zai bari mu ci gaba da karantowa ba. Gare ka sauran ɗinki.
To sanni da ƙoƙari mai dala. To nan kuma wata mata ce a garin Wudil daga ta yi sallama ta shigo gida sai kawai aka yi zargin sun yo ayari da madokai muciya da bulugari da ludayen miya za su yi mata rotse. Subhanallahi, kai ka ji taron mata za su jiƙa mata aiki. Ita kuwa wannan mata mai ta yi musu, ashe wai zarginta suke maiya ce, ta kama musu ‘ya za ta cinye mata kurwa kuma ta shigo gidan.
Muna zuwa sai da nake hijabi na me ya kawo ki. Yar wata zo ta baya ta riƙe ni bari mu kashe ta. Shine mijin mara lafiyar sai ya zo sai ya cire hijabi na sai ya ce baya son tashin hankali. Ka kama hanya ki tafi. Sun ɗauko muciya ƙwarai ko sun ɗauko muciya. Sai wayannan suka karɓe muciyar. Yaro na ya bar da takalmi na tura wani yaron haka yayansa na ce ya ɗauko mata takalmi sai ta biyo da muciyar za ta riƙe shi.
To su daɗe ya waiwaye su amma har sun hau mota sun arce sun ma bar harabar kotun gaba ɗaya saboda suna cikin iskar ‘yanci irin ta beli. Don haka sai muka waiwayi rekwad ɗin kotu don ɗaukar nasu martanin tun da sun tafi. Ai kuwa sai gashi sun Musa duk guda biyun ba su yi ƙalan sharrin maitar ba kuma ba su dake ta ba. Don haka sai kotun ta shari'ar musulunci da ke garin Wudil ta ce wacce aka yi wa ƙalan sharrin maitar ta kawo shaidu. Ta kuma je ta kira mata guda biyu, shi ma wani namiji guda ɗaya ya biyo su danye shaidar. Kuma bayan kotun ta saurari shaidar tasu sai ta sanya ranar 19 ga watan gobe a dawo don jin matsayarta dangane da shaidun.
Amma dai shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya, da shi ma aka yi shari'ar akan idansa, ya ce yana mamakin yadda har yanzu ake samun zargin ƙalan sharrin maita musamman a karkara.
Wannan abu ana ta faɗakarwa, ana ta wayar da kai, daga ina matsalar take? Ai yanzu an kori jahilci. Malamai kowane ƙauye yanzu akwai malami. To muna fatan dan Allah malamai su tashi a tsaye, lauyoyi su tashi a tsaye, ƙazafi da ake wanda zai bi 'ya'yanka, ya bi jikokinka, ya bi tattaɓa kunnenka.
To ya Allah Ubangiji ya taƙaita, amin. Za mu je ga labarin yadda shi kuma wani jami'in tsaro da yake zuwa ya kamo masu laifi daga kotu. A wannan karan aka yi zargin da ya je ya sha cizo a gadon bayansa, tab ijan lalle siyan labai an ji me ake ji. Ko da dai ya ce ai ba wajen tsoka ba ne, ƙashi ya ciza, saboda lokacin ya rikirkice baya ganewa.
Wallahi ba a nutse nake ba, wallahi yallaɓai, wallahi ba a nutse nake ba.
Ka ji ƙashin kuma da ka ciza?
Na ji.
Gurin ƙashin?
Na ji.
Da kana sani ba za ka ciji gun ƙashi ba sai tsoka ko kuma yaya?
A'a, ba haka ba ne yallaɓai. Kawai halin da nake ciki ne, ba cikin hayyaci na nake ba a lokacin.
Cewa ne wanda ka ciza ɗin waye shi ne?
Ɗan sanda ne dai, anan kotu yake aiki.
Shi wanda ka ciza ɗin?
Eh.
To mun dai rufe sunan kotun saboda kar a gane malam yallaɓai, kaga ko ganinsa aka yi da shaidar cizo a gadon bayansa shi sai ya san me zai faɗa wa mutane. Ko da dai shi kuma wani da ya taho a baburinsa sai sauri yake, ashe sabil za shi ya karɓa kar a iba shi. Ai kuwa sai kawai gosilan wajen ‘'yan kaba ya riƙe shi gam nan ya kama masifa, wai kamfanin sufaye ne da ke dab da gurin ya ja masa.
Akwai kuma lokacin da nake sauri in samu in sha ruwa a wani wuri da azumi kenan, wannan shi ma gaskiya an bata min lokaci, ban iya samu na sha ruwa inda nake so in sha ba.
Sabil ta tsallake ka kenan.
A to haka abin da yake.
Wai da waccan ta tsallake ka yanzu ba ga wata zaka je karɓa ba?
Eh to ai kaga nan ta samu wannan ai.
Wannan farantin.
To abinci zan je in nemo wannan.
To me ya kawo kana magana kana shafa ciki?
A to ai kaga akwai alamun yunwa tare da ni kenan, ko ba gaskiya ba. Su baye ban da damar zuwa in je in same su, ni dai damuwa ta da su gaskiya su gyara wannan hanya don a dinga samu ana wucewa kawai.
To su ma dai wasu masu ababen hawa sun ce ba fashi kaɗai ba ne wanda gosilan yake uzurawa ya ɓata musu rai.
Saboda tsakanin da Allah wannan gosulan yana damun mu matuƙa, ba kamar mu da muke bin wannan hanya, ba mu da hanyar ta wuce wannan hanya masu koren mashin. Wannan su bayan da aka kawo guda biyu gaskiya yana haifar mana da gosulo a nan, saboda manyan motoci za su zo su faka su jera ko kuma su yi ribas, kafin a ce sun yi ribas gosulo daga nan har ta yana kaiwa.
To manajan kamfanin dai Mubarak Sufi ya ce ba fa laifin gulab ba ne, laifin batiri ne ake ɗora wa gulab ɗin.
Wani lokaci za ga tun daga digar jirgi za ka ga maybe mota ta mutu. Gosulo ya zo ya haɗu har can wajen hanyar haɗe mutane tun daga can za su fara ƙorafi cewa sufaye ne suke haɗa wannan abin, sufaye ne suke haɗa wannan abin. Amma in sun zo sun gani kuma sai su ga cewa ba daga mu ba ne ba, amma wasu ba sa wannan uzurin. Har ta kai ta kawo ma akwai lokacin da hukumar Karota ta gayyace mu, da muka je muka yi musu bayani, suka turo ma'aikatansu suka zo suka ga cewa abin da dai muka faɗin dai hakan ne, ba mu muke haddasawa ba. To kawai abin da nake tunani, in mutum ana yawan faɗin sunan shi a guri ko maybe ana ganin babba ne a guri, so duk wani abu da ya faru sai a ringa tunanin cewa kamar shi ne yayi wannan abun, kuma dan an zo an duba ba haka ba ne ba.
To ko ita mai tunƙwal uwar daka ɗin hukumar Karota me za ta ce a kan batun? Ga mataimakin shugaban hukumar Auwal Lawan Shu'aibu Aramfosu.
Na kirawo su mun gaya musu abin da muke so su yi domin su guje shiga haƙƙin al'umma da suke wucewa ta wannan titi, domin mu ba za mu bari cewa a ci gaba da cizguna al'umma ba. Kuma su ma al'umma abin da muke so mu gaya musu shine shi dai jihar nan ta kasuwanci ce. Dole tunda Allah ya kadarta wayannan mutane za su yi kasuwanci a wajen nan, dole za a yi musu uzuri in dai ba wai da ganganci suka tare hanya ba. In dan wani lokaci ne sun zo za su juya mota aka dan samu wannan dan tsayawa na abin hawa na dan gajeren lokaci, to a gane wannan dama is normal. Amma dai mu abin da muka gaya musu, duk sanda za su aje motar su ko kuma za su juya motar su, muna da ma'aikata da suke kusa da wajen nan su Sanar da su domin su zo su controlling traffic, ta yadda in sun zo sun juya motar su suna ba mutane masu wucewa kuma hannu ta yadda za su wuce.
To alhakin kula da zirga-zirgar ababen hawan dai dama a Kano yana ƙarƙashin ikon Karotar. Za mu rufe shirin iya haka. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.